Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Jamilu Muhammad Gwaram, malamin Hausa da ke koyarwa a makarantar ɗalibai masu hazaƙa, ma'ana Jigawa State Academy for the Gifted, Bamaina, a jihar Jigawa. So, ina da ɗan wasu tambayoyi da nake so na gabatar ma 'yan uwana Hausawa, wadda nake so tambayoyin nan a musu kwaf ɗaya, lokaci guda nake so a yi musu. Tambaya ta farko ita ce, mutum ne yake da kaza, ko kuma ce yake da kwai guda tara. A cikin ƙwayayen nan guda tara sai ya ɗau guda uku sai ya fasa, ya soya uku a cikinsu, ya kuma cinye uku. Shin saura kwai nawa a ciki? Sannan tambaya ta biyu ita ce, akwai waɗansu kalmomi waɗanda idan aka tashi rubuta su, duka rubutun ɗaya ne, babu wani bambanci, sai dai suna bambanta ne dangane da yanayin faɗarsu, ma'ana sound ɗin, yanayin hawa da sauka na muryar, ko kuma ce ainihin abinda muke cewa a turance shine kamar intonation, yanayin yadda mutum zai faɗi kalmomi ɗin ya sha bamban, amma kuma idan ya tashi rubuta su a lokaci ɗaya ake rubuta su. Na farko muna da fari. Wannan kalma ta fari ita ce kamar kala. To akwai kalmomi akalla wajen kusan guda bakwai waɗanda idan an tashi rubuta su ana rubuta su ne kamar fari, amma kuma suna bambanta dangane da ma'ana da kuma yanayin furici. Muna so a kawo mana ire-iren waɗannan kalmomi ɗin. Sannan akwai wani gari da ake ce a jihar Jigawa da ake cewa Kazaure. Wannan kalma a cikinta akwai kalmomi guda biyar da za a samar a cikinta. Muna so a samar mana da waɗannan kalmomi guda biyar ɗin. Sannan muna da gari da ake kiransa Zaria. Shi ma, ita ma wannan kalma ɗin akwai kalmomi aƙalla kamar guda biyu zuwa guda uku ko huɗu waɗanda za a samar a cikin wannan kalma ta Zaria. Sannan kuma akwai wata kalma wacce ita ma idan aka tashi rubuta ta ana rubuta ta ne daidai da wannan kalma ta Zaria. Muna so ita ma a kawo mana wannan kalma ɗin. Assalamu alaikum. Muna jira, ina so in gan ku a comment section ku ba mu amsa. Insha Allahu, a huta lafiya. Daga naku Jamilu Muhammad Gwaram.